ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 294, kuma a yau ne muke shiga sashi wanda yake bayani auratayya a sunnar Manzon Allah, kitabun nikah, littafin Bulugul Maram min adillatil ahkam na Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Za mu karanta hadisi na ɗaya zuwa na uku insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani game da hukuncin aure a fahimtar salafu salih. Hukuncin aure a fahimtar salafu salih. An Abdullahi bin Mas'udin, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ƙala lana rasulullah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce mana, wato an taɓa samun lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ya ma'asharar shababi, ya ku jama'ar matasa. Ma'ashar, jama'ar da halayensu suka zo ɗaya, su ake nufi da ma'ashar. Ya ma'asharar shabab, ya ku jama'ar matasa, wanda ya nuna cewa matasa ne gaba ɗayansu a wannan lokaci da Annabi yake musu magana. A wancan lokaci Abdullahi bin Mas'ud yana cikin matasa, ko da dai Abdullahi bin Mas'ud yana cikin dattawa. Kun ga maganar kenan Annabi ya musu ita ne tun a farkon musulunci, domin Abdullahi bin Mas'ud ba yaro ba ne, amma a farkon musulunci yana cikin matasa. Ya ma'asharar shabab, ya ku jama'ar matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda zai iya jima'i daga cikinku, falyatazawwaj, to lalle ya aure. Fa innahu agassu lil agabbu lil basari, saboda aure shine wanda ya fi taimakawa gani ya samu runtsewa. Aure shi ke sa mutum ya iya runtsa ganinsa, mutum ya iya mallakar ganinsa game da kalle-kalle na sha'awa. Babu abin da ke tsare ma gani kamar aure. Idan mutum ya yi aure, to kamar ya ɗauki mataki ne na kare idanunsa game da kalle-kallen abin da Allah Maɗaukaki ya haramta. Wa ahsanu lil farji, kuma aure shine ya fi tsare al'aura. Babu abin da ke tsare maka al'aura banda aure, in ji Annabi Muhammad. Kuma wannan gaskiya ne, sha'awa ba ta da wani magani in ba aure ba.
Wa man lam yastati, kuma wanda ba zai iya ba fa alaihi bisawmi, sai ya riƙe azumi, fa innahu lahu wija'un, saboda azumin yana zama dandaka gare shi. Idan aka ce alwija'u ana nufin dandaka, kamar yadda zo cikin an-nihayatu fi garib hadis a juz'i na 5 shafi na 152. Alwija'u an turabba unsayal fahli rabban shadidan yuzhibu shahwatal jima'i. Asali alwija'u shine wato a dandake maraina na dabba saboda raba shi da sha'awar jima'i, kamar yadda ake ma awakai, ake ma dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana da sha'awa ta jima'i, to annabi ya ce falyatazawwaj, lallai ne ya yi aure. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hikimar aure din, fa innahu agabbu lil basari wa ahsanu lil farji. Aure shi ke taimakawa mutum ya iya runtse ganinsa. Idan mutum yana da aure, to sha'awar kalle-kalle tana raguwa gare shi, ba kamar mutumin da ba shi da aure ba. Kuma aure shi ke tsare al'auran mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanu lil farji. Muttafaqun alai. Wannan hadisin al-imam Bukhari da al-imam Muslim sun yi ittifaki wajen riwayarsa. Hadisin yana sahihul Bukhari. Akwai babi musamman da al-imam Bukhari ya yi hadisin, babu qaulin nabiyyi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Sannan akwai babi, babu man lam yastati alba'ata falyasum, wanda ba zai iya aure ba to yayi azumi. Wanda zai iya aure to shi yafi dacewa gare shi idan yana sha'awar jima'i. Shine hadisi na 905. Hadisin yana sahihu Muslim, babu targhib fi nikah wa karahiyati tabattul, hadisi na 1400. Kuma yana babu istihbabin nikahi liman taqat nafsuhu ilai. Wato hadisin nan yana da labari, ma Ibnu Hajar bai kawo labarin ba. Akwai tabi'i wanda ake kiransa Alqamatu bin Qaisin an-Nakhai, ya ce kuntu ma'a Abdullah, an tafi aikin hajji zamanin Sayyidina Usman, shine halifa, Allah ya kara masa yarda. An tafi aikin hajji, Alqama bin Qaisin yana tare da Abdullahi bin Mas'ud Amina. Falaqiyahu Uthmanu bi Minan, ya haɗu da Sayyidina Usman Amina, zaman Mina. Sai Sayyidina Usman ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, shine alkunyar Abdullahi bin Mas'ud, baban Abdurrahman, inna li ilayka haja, ina da wata buƙata wurinka. Fa khalawa, sai suka keɓe, in ji Alkama bin Qaisin. Wato Sayyidina Usman ya keɓe da Alkama da Abdullahi bin Mas'ud, shi Alkama yake ba da labari. Ya ce fa akhadha biyadihi, Sayyidina Usman ya kama hannun Abdullahi bin Mas'ud, faƙama suka keɓe, wa tanahaitu anhuma, ni kuma sai na matsa na bassu. Falamma ra'a Abdullahi allaysat lahu haja yusirruha. Abdullahi bin Mas'ud da ya ga maganar da suke da Sayyidina Usman, magana ce ba ta sirri wanda zai ɓoye ma Alƙama ba, sai ya ce ma Alƙama, udunu ya Alƙamatu, matso mana. Fanta haitu ilai, ni kuma sai na matsa kusa da su. To da na matsa kusa da su, wannan hikima ce ta sahabban annabi. Kaga bayan sun gama maganar su su biyu, Abdullahi bin Mas'ud ya fahimci magana ba ta sirri ba ce, magana ce ta shafi hadisin manzon Allah. To Abdullahi bin Mas'ud da ya kira Alƙama, shi kuma Sayyidina Usman sai ya sake maimaita maganar da suka yi kafin Alƙaman ya zo. Sai ce masa, Hallaka ya aba Abdurrahman fi an nuzawwijaka bikran? Ya baban Abdurrahman, ko kana buƙatar mu maka auren budurwa? Kaga magana da suka yi kenan a keɓe kafin a kira Alkama. Sai ya sake faɗa, yana gaya wa Abdullahi bin Mas'ud, kana buƙatar mu auren maka da budurwa, tuzakkiruka ma kunta ta'ahadu? Ita wannan budurwa za ta tuna maka abin da da ka manta, abin da ka saba da shi da. In muka auren ma da budurwa za ta tuna maka. Wannan ya zo a Sahihu Muslim. A Sahihu Muslim ya ce masa, la'allaka yarji'u ilaika min nafsika ma kunta ta'ahad. Ba mamaki idan muka auren maka da budurwa, abin da da ka saba ɗin nan zai dawo. Falamma ra'a Abdullahi an laysa lahu haja ila hadha ashara ilai. To lokacin da aka gaya masa, shi Abdullahi bin Mas'ud ba shi da buƙatar auren, shi yasa sai ce Alƙama matso. Fanta haitu ilai, sai na zo. Da na iso sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, amma la in kunta zalika, tunda ka faɗi haka ba shakka wannan gaskiya ne. Kaga sai ya ƙarfafa maganar Abdullahi bin Mas'ud, Sayyidina Usman, ko da yake shi bai da buƙatar auren budurwa din. Amma sai ya ce masa, laqad qala lana nabiyyu, lalle annabi ya taɓa gaya mana mu matasa, saboda Alƙama matashi ne a lokacin. Shi Alƙaman shi ne matashi, kaga hadisin sai ta fi aiki a kansa. Annabi ya ce mana, ya ma'asharar shabab, ya ku jama'ar matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda har zai iya jima'i cikin ku, falyatazawwaj, to yayi aure. Wa man lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa alaihi bisawmi, sai ya riƙa yin azumi, fa innahu lahu wija'un, zai zama dandaka gare shi. A wata riwayar ya ce, laqad kunna ma'a rasulillahi shababan, lallai mun kasance a farkon al'amari mu matasa ne tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, la najidu shay'an, a farkon musulunci ba mu da komi, saboda talaucin sahabbai a farkon musulunci. Abdullahi bin Mas'ud ya ce a farkon lamari ba mu da komai, shine sai annabi ya gaya mana wannan, ya ma'asharar shababi. Idan aka ce matasa, kaga wannan magana ce da annabi yake yi da wani yanki na mutane, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, duk da cewar malamai sun yi magana game da waye ake kiransa ashabu. Fal asahhu al-mukhtar anna shabba man balaga wa lam yujawiz salasin. Mafi inganci, in ji al-Imam Nawawi, saurayi shine mutumin da ya balaga bai wuce 30 ba. Daga balagarsa zuwa shekara 30 saurayi ne. Sun makuwa huwa kahalun. Daga nan fa, daga shekara 30 shine ake cewa kahalun, ila an yi jawizal 40, har ya kai 40 dattijo ne. A nan ba a ce mar saurayi. Amma daga 40 fa sun maho shekun, ya zama tsoho daga 40 zuwa sama. Al'imamin Nawawi ya ce wannan shine mafi inganci, balaga zuwa 30 saurayi, daga 30 zuwa 40 shi ake cewa mutum dattijo, daga 40 zuwa sama tsoho ne, mutuwa na iya zuwa a koda yaushe. So kenan shi annabi yana magana ne akan matasa, su yake magana a wannan lokaci, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. To a nan shi Ibn Hajar cikin Fathul Bari, mai littafin Bulugul Maram, yana sharhin wannan hadisi, ya ce me yasa Sayyidina Usman ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ko kana da buƙata mu auren maka da budurwa za ta tuna maka abin da da ka saba? Me yasa ya faɗi mishi haka? La'alla Usman ra'a fi bihi kashafan wa rasasata hay'a. Sayyidina Usman ya ga Abdullahi bin Mas'ud ya birkice, babu ado, babu wani abin da aka saba sanin shi da shi na kwalliya da sauransu. Shi yasa ya ce to rashin kulawar kaɗin nan da za mu auren ma da budurwa za ta sa ka kimtsa kanka. Wato ashe fata ala zalika ala faqdihi zawja allati turaffihuhu.
Wato abin da ke nunawa Abdullah bin Mas'ud ba shi da wata matar da za ta zaburar da shi akan wato abin da ya shafi tsafta da ado da sauransu. Wannan ya sa Sayyidina Usman yake ce masa, ko dai kana buƙatar budurwa ne? Wato Sayyidina Usman ya lura Abdullah bin Mas'ud kamar bai damu da al'amari na duniya ba, ya mai da hankalinsa kawai kan al'amari na kiyama, babu kwalliya babu. Sai ya gane to a gida babu wata mata da za ta zaburar da shi, babu wacce za ta sa ka haka sai budurwa. Shine ya ce wanda wannan yu'khadhu minhu anna mu'asharata zawja ash-shabba. Wannan hadisin yake daga cikin dalilai da suke nuna muhimmancin auren budurwa akan bazawara. Yace domin auren budurwa tazidu fil quwwa wan nishat bi khilafi aksiha. Idan mutum ya auri budurwa tana ƙara mar kuzari, tana sa ma mutum kuzari ta wajen zabura, abin da ya shafi nishadi da kulawa da ado da sauransu, saboda akalla dan ya burge ta. Su auren budurwa yakan gyara mutum, wanda wannan shine fahimtar sahabban manzon Allah. Kowace akwai falalarta auren bazawara, akwai kuma falala ta gefen auren budurwa. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna akwai albarka ta sashen auren budurwa. Al-Imam Nawawi game da wannan kalma da ta zo cikin hadisin nan, man istata'a minkumul ba'ata, menene alba'atu? Yana sharhu sahihi Muslim, juz'i na 9, shafin 532. Malamai sun yi magana game da ita wannan kalma. Annabi ya ce man istata'a minkumul ba'ata, wanda zai iya alba'atu falyatazawwaj, yayi aure. Menene alba'atu? Yace asahhuhuma anna al-murada ma'ana al-lugawi. Mafi inganci abin da annabi yake nufi da alba'a huwal jima'u. Idan dai mutum yana da sha'awar jima'i, shine abin da annabi yake faɗa. Wanda ke da sha'awar jima'i to yayi aure. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, wanda ke da sha'awar jima'i yayi aure. Fataqdiruhu man istata'a minkum al-jima'a liqudratihi ala mu'natihi, wanda ke da sha'awar jima'i kuma yana da halin da zai yi aure, mu'anun nikahi, falyatazawwaj, to yayi aure. Wa man lam yastati al-jima'a li ajzihi an mu'natihi, wanda ba zai iya jima'i ba fa, ko ba shi da halin auren, sai manzon Allah ya ce fa alaihi bi sawmi, sai ya yawaita azumi, liyadfa shahwatahu wa yaqta sharra maniyihi. Wannan azumi da mutum zai riƙa yi shine zai katse mar sha'awa, kuma shi zai kare shi daga sharrin maniyi, saboda maniyi yana da sharri. Taruwa da yake ga namiji yana da sharri, wanda shi yake ingiza mutum ya kai ga aikata fasadi. Allah shi kare mu. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wasu tushkila bi anna sawma yazidu fi tahyijil harara. Akwai malaman da suke gani ai azumi ba zai maganin jima'i sha'awa ba, wa zalika mimma yuthiru shahwa, azumin yana ma zaburar da sha'awa. Al-Imam an-Nawawi ya ce lakin zalika inna ma yaqa'u fi mabda'il amri, a farko ne. Dan zaka ji wani yana cewa shi yana azumin sha'awar bata ragu ba, farko ne. Al-Imam an-Nawawi har ya rasu bai yi aure ba, shi yake faɗin wannan. Yace fa'iza tamada alaihi, in ka ci gaba da azumin wa'tadahu, ka saba da shi, sakana zalika, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, fa innahu lahu wija'un. Manzon Allah ya ce wannan azumi zai zama dandaka gare ka, kai da sha'awa kun yi ban kwana. Manzon Allah baya ƙarya. Saboda haka idan ka kayi bai daina ba, to kar ka bari, ka ci gaba da azumi. Wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mai in ka lura, babu wanda ya san magani kamar manzon Allah. Don haka wani ya ce maka akwai wata hanya da za a rabu da sha'awa ba ta aure ba, wannan yaudarar ka kawai yake. Ga abin da manzon Allah ya faɗa, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. In dai kana da sha'awar jima'i, maganin sha'awa aure. Duk wanda ya ce ba zai aure ba, to fasadi na gaban shi. Sai dai idan zai bi hanya ta biyu, manzon Allah ya ce yawan azumi. Waɗannan su ne kaɗai maganganu da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce wanda ke sha'awar jima'i ya yi aure, Dalilin haka yasa malamai suke cewa babu wani uzuri da ke hana aure a rayuwa, babu shi. In ka shigo da uzurin, to fasadi zai karu. Saboda haka zaka ga mutum yana cewa ba zai aure ba sai ya gama jami'a, sai ya yi kaza, ya yi kaza. To ya zaka yi da sha'awar? Abinda manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi, fa innahu agabbu lil basari wa ahsanu lil farji. Babu maganin da ya fi shi. Shi sa annabi ya ce agabbu, ahsanu, babu magani. Kai ka zaɓan ma kanka wani magani, don haka mutum ba zai kai labari ba, sai dai kariyar Allah. Shi sa ka ga barna take yawa cikin al'umma, saboda mun kauce wa umarnin manzon Allah. Duk sa'ilin da muka bar maganar manzon Allah, to muna shiga halaka. Yanzu a wannan zamani akwai mutumin da ya mace ce ma ba namijin ba yake hana ta aure sai ta samu masters. Ya mace ce kuma uban musulmi ne. Bai damu da me za ta aikata ba, wannan ba damuwar shi ba ne. Alhali sharrin zina ga al'umma, bala'insa baya kimantuwa, amma wannan bai dame mu ba saboda imani ya yi rauni. Allah ya samu farka. To idan mun dubi wannan hadisi, akwai umarni, akwai umarni daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce fal yatazawwaj, lallai yayi aure. An samu umarnin manzon Allah akan wa? Akan matasa, ba ma dattawa ba. Lallai yayi aure. To me hukuncin aure? Tun daga umarnin manzon Allah, hadisi muttafaqun alai, manzon Allah ya ce lallai yayi aure. To shin aure sunna ne ko mustahabi ko farilla? To don haka a nan zahiri aure wajibi ne. Wannan shine fahimtar Ibnu Hazmi in ka dubi littafin Al-Muhalla. Kuma dalilin da yasa Ibnu Hajar ya kawo hadisin na a farko kenan, dan ya nuna maka matsayin aure a sunnar Manzon Allah. Aure ya samu umarnin Annabi Muhammad. Idan aka ce annabi ya ce ku yi, to fa magana ta ƙare, farilla ne. Sai an samu dalili wanda zai kawar da wannan daga wajibci zuwa ga ko sunna ko mustahabi. A littafin Al-Muhalla ya ce wa fardun ala kulli qadirin alal watu'i, farilla ne akan duk mutumin da yake da sha'awar jima'i, in wajada, in ya samu, min aina ya tazawwaju, ya yi aure, au ya tasarra, ko ya samu kuyanga. Dama biyu ne, an ya fa'ala ahaduhuma wala budda, ko dai aure ko riƙon baiwa, da shari'a ta halatta ma musulmi ya yi jima'i da baiwa. Fa in ajaza an zalika, ya zama baka da halin aure, baka da halin riƙon kuyanga baiwa, falyukthir min as-sawmi, to sai ka yawaita azumi. Kaga kenan azumin ya zo a ƙarshe kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Me dalili? Sai kawo hadisin Alqama bin Qais annahu sami'a Abdullah bin Mas'ud yaqul laqad qala lana an-nabiyyu ya ma'ashara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un. Ibn Hazm ya ce wa laysa dhalika fardan ala an-nisa'i, amma maza ne kawai ba mata ba. Domin in ka dubi hadisin nan, annabi yana magana akan matasa ne maza. Mata fa me yasa aka ce ba dole ba ne? Yace saboda aya ta 60 ta suratul Nur, wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan, la yarjuna nikahan. Domin ita mace tana isa wani lokacin da sha'awar jima'i gaba ɗaya na rabuwa da ita, amma banda namiji. Mace tana isa wannan. Shi yasa Allah ya ce alqawaidu minan nisa al'ujjazu lawati qa'adna an tasarrufi, mata da suka daina sha'awar aure, allati la yarjuna nikahan. To saboda wannan aya yasa yake cewa banda mata, ita mace ba a tilasta mata aure kamar namiji ba, wanda ya zo cikin Fathul Bari dalilai da Ibn Hajar ya kawo a kai. To wannan hadisi babu shakka zahiri yana nuna cewa farilla ne aure ga matasa, musamman yanda ya samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na biyu.
Wa an Anas bin Malik, an karbo hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hamidallah, annabi ya taɓa yin yabo ga Allah, ya yi ma Allah godiya, wa asna alaihi, ya yabo gare shi, wato ya yi huɗu ba kenan. Wa kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lakinni ana usalli wa anam, sai dai ni ina yin sallah kuma ina barci, wa asumu wa uftiru, kuma ina azumi sannan ina aji azumi, wani lokaci in yi azumi, wani lokaci in aji, wa atazawwaju nisaa, kuma ina auren mata. Faman ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, falaisa minni, to baya tare da ni. Akwai haɗari, Allah ka tsare mu. Muttafaqun alaih, shi ma hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun ittifaki wajen riwayarsa. Yana Sahih Bukhari, kitabun nikah, babu targhib fi nikah, hadisi na 4776 da 567. Shi ma wannan hadisin yana da kissa, hadisin ya samu kissa, amma Ibn Hajar bai kawo kissar ba. Hadisin Humaid bin Abi Humaidin Tawil, ya ji Anas bin Malik yana cewa ja'a salasatu rahatin ila buyuti azwajin nabi. An taɓa samun mutane uku ne suka zo gidajen annabi, gida-gida suke bi, yas'aluna an ibadatin nabi, suna bincike game da ibadar annabi. A shiga wannan gida a tambayi matansa yaya annabi yake ibada, a shiga wannan gida. Falamma ukhbiru, aka ba su labari, da aka gaya musu ga yanda annabi yake ibada, ka annahum taqalluha, kamar sun rena. Da aka gaya musu ga yanda annabi yake ibada, sai suka rena ibadar. Fakalu, sai suka ce, wa aina nahnu minan nabi? To kuma ma ai ba abin mamaki ba ne dan annabi bai yi ibada mai yawa ba. Ina mu ina annabi, shi qad gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Inda annabi Allah ya gafarta mishi laifin gaba da na baya, mu kaga ba a gafarta mana ba. Saboda haka idan annabi bai tsananta ibada ba, wannan ba komi ba ne. Kaji inda uzurin su ya fito, sun rena ibadar da aka gaya musu a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Rena wadda suka yi, sai suka ga cewar ai shi annabi saboda Allah ya mar gafara ne. Qala ahaduhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce, amma ana fa inni usalli laila abadan, ni kam daga yau duk dare kwana zan yi ina sallah. Wa qala akhar, ɗayan ya ce, ana asumu dahara wala uftir, ni kuma kullun zan yi azumi har in mutu, babu ranar da zan aje. Wa qala akhar, ɗayan kuma ya ce, ana a'tazilun nisa, ni zan kaurace wa mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Fa ja'a rasulullahi ilaihim, sai manzon Allah ya dawo. To a wannan riwayar aka ce ya same su. Fa qala, sai ya ce, antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne aka gaya min kun je gidana kuna tambaya game da ibada ta, har ma kun ce kaza da kaza ko? Sai manzon Allah ya ce, amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu, na rantse da Allah na fi ku tsoron Allah, in ji annabi. Sai da ya rantse ya ce, na rantse da Allah na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye Allah. Kiyaye Allah, idan mutum yana tsoron Allah zai ringa ɗaukan mataki na kiyaye shi don kada ya saba mai. To su suna gani wannan abin da suka shirya za su yi, tsoron Allah ya sa su, kuma matakai ne na kiyaye Allah. Shi na annabi ya ce, ai duka biyun ba wanda kuka fi ni, na fi ku tsoronsa, na fi ku kuma kiyaye shi. Sai annabi ya ce, lakin ni asumu wa uftir, amma duk da haka ina azumi kuma ina aji azumi. Wa usalli wa arqudu, nakan tashi in yi sallah kuma nakan yi bacci na. Wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Shine sai manzon Allah ya ce, faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci wannan tsarin rayuwar to baya tare da ni. Kaga kenan ba za ka yi gyara ma tsarin rayuwar manzon Allah ba, ba hali ka ƙara, sai dai ka bi nashi. Wanda ya kyamaci wannan tsarin nawa baya tare da ni.
Hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabin nikahi. Amma riwayar ta zo daga Sabit an Anas, fahamidallah wa asna alai. Faƙala, sai ce, ma balu aqwamin, wanda wannan shine yake nuna annabi yayi huɗuba a masallaci. Bayan yayi magana da su ya tafi masallaci ya huɗuba, saboda sauran mutane su san yin hakan kuskure ne. Me yasa aka samu wasu mutane suke cewa kaza da kaza? Lakinni usalli wa anam, ni nakan yi sallah kuma nakan yi bacci. Wa asumu wa uftir, nakan yi azumi kuma nakan aji azumi. Wa atazawwaju nisaa, kuma ina auren mata. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wato wannan hadisin ma yana da tsawatarwa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada cewa in ka kyamaci abin da shi annabi ya zaba ma rayuwarsa, to fa ba ka ba manzon Allah, ba kwa tare. Abinda duk annabi ya zaba ma kansa, ka tabbata shine zaɓinka. Ya Allah ka samu iya dacewa da haka. Shi wannan hadisin, baya ga cewar yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, ya zo a Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi nahyi an tabattul, Sunan Nasa'i, babu nahyi an tabattul, Sunan Darimi, Musnadul Imami Ahmad, yana mujallal na 3 shafin 241, da riwayoyi daban-daban na littafin hadisi. Takrijin sai na Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1782. Ibn Hajar ya kawo bayani game da adadin waɗanda suka yi wannan, wato suka je gidan annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya game da ibadarsa. An samu riwaya daban-daban da ya zo cikin littafan tafsiri kamar Ma'alimu Tanzil na al-Imam Bagawi, ko da dai wasu riwayoyin suna da rauni. Al-Imam Bagawi ya ce, qala ahlut tafsir, zakara an-nabiyyu yawman, abin da ya faru shine wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai wa'azi a masallaci. Shine musabbabin abin da ya faru. Zakara nabiyyu yawman wa wasafa alqiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta tsayuwar kiyama da irin fitinar da take gaban ɗan adam. Allah ka sauwake mana. Fitinar kiyama fitina ce mai girma, shi yasa ake kiransa alfaza'ul akbar. Faraqqa lahu nasu, mutane hankalinsu ya tashi, wa bakau, suka dinga kuka a masallacin saboda wannan wa'azi da annabi yayi. Ya tunatar da mutane game da tsayuwar kiyama, hankalin mutane ya tashi. Suka gane idan fa mutum yana so ya tsira a kiyama to dole sai ya dage, sai ya sha ɗan mara yanzu, ka dage da shiri kafin mutuwa ta zo. To wannan bayan an rabu, bayan an fita daga masallaci, fajtama a asharatu min sahaba, sai sahabbai 10 suka haɗu a gidan Usman bin Maz'un al-Jumahi. Sahabbai 10. A wannan riwayar aka ce akwai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, gashi kansa Usman bin Maz'un, da Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi bin Amrin, Abu Zar al-Ghifari, da Salim Maula Abi Huzaifa, da Al-Miqdad bin al-Aswad, da Salman al-Farisi, da kuma Ma'aqil bin Muqarrin. Waɗannan sahabbai suka haɗu gidan Usman bin Mas'ud. Haɗuwan da suka yi ta shawaru. Kun ji irin wa'azin da annabi ya yi. Anya, me ya kamata mu yi don mu tsira a kiyama? Suka yi ta shawara. Wattafaqu ala an yatarahabu, suka ce to abin da ya dacewa shine mutum ya bar gari kawai koma daji ya kama ibada, don zaman garin ma fitina ne. Yalbisul musuha wa huwa sufi, mutum ya cire duk wani tufafi da ke nuna masa sauƙin daɗin rayuwa, ya koma daji. Wa yajibu mazakirahum, su ma yi dandaka, ya zamanto babu sha'awar mata gaba ɗaya. Ya sumu dahara, kullum azumi, ya ƙumun laila, kuma duk dare a kwana sallah. Wala ya ƙarbun nisa a watsi ba, kaga kenan babu kusantar mata, babu kusantar turare ko wani abu mai daɗi na rayuwa. Yasihu fil ardi, su dinga yawo daji kawai suna bautar Allah, babu ruwansu ma da mu'amala da mutane. Lokacin da labari ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi gidan Usman bin Maz'un, bai same su ba. Falam yusadifu, Ya tambayi matarsa Ummu Hakim bintu Abi Umayya, sunanta Alhaula'u. Alhaula'u, a haƙƙun ma balagani an zaujiki wa ashabihi? Gaskiya ne labarin da ya iso gare ni cewa wasu mutane abokan mijinki sun haɗu a gidan nan an tattauna? Fakari had an takziba, to ba za ta iya ƙarya ba. Wa karihat an tubdi ala zawjiha, kuma tana tsoron ta fallashi mijinta. Gashi kuma annabi ne yake mata tambaya. Sai ta ce masa, ya Rasulullahi, in kana akhbaraka Usmanu faqad sadaqaka. Kaga wata magana ta hikima. Tana tsoro ta fallashi mijinta, tana tsoro kuma ta yi ƙarya. Ta ce, to ya Rasulullah, idan Usman ne ya gaya maka to gaskiya ne. To kaga dai ta fallasa, amma dabara ce. Ko da mijin zai tambaye ta waye faɗa mai, ce to ai ni na ce in kai ka faɗa to gaskiya ne. Kan sarrafa Rasulullah, lokacin da mijin ya dawo ta gaya mishi. Saboda haka sai ya tashi da shi da abokan nasa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, annabi ya ce musu, alam unabba annakum an ittafaqtum ala kaza wa kaza? Ashe ba labari ya iso gare ni cewa ku ne kuka yi mitin, kun tattauna za ku yi kaza da kaza daga yau? Kalu, suka ce, bala ya Rasulullah, haka ne. Wa ma aradna illa alkhaira, kuma ba abin da muka yi nufi sai alkhairi. Sai manzon Allah ya ce, inni lam Umaru bi zalika, to ni manzanci na ba a min umarni in yi haka ba. Saboda haka yasa rayuwar manzon Allah rahama ce, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, wallahi annabi Muhammad rahama ne. Saboda haka yasa tsarin ibadar da kaga muna yi tsari ne wanda yake mafi sauƙi cikin addinin da Allah Maɗaukaki ya saukar a duniyan nan. Manzon Allah bai yadda a samu tsanani gare mu ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, Allah ya ce ba mu aike ka ba face ka zama rahama. Don haka in ka dubi sallar manzon Allah, in ka dubi azumin manzon Allah, in ka dubi rayuwar manzon Allah, duka akwai sauƙi, babu tsanani yanda zai gagari mutane. Shine annabi ya ce ni ba amin umarni da haka ba. Manzon Allah ya ce inna li anfusikum alaikum haqqa, rayukan kuɗin nan da kuke gani suna da hakki a jikinku, ranka ma yana da hakki. Sai manzon Allah ya ce fasumu wa aftiru, ku yi azumi kuma ku aji azumi, ka riƙa yin azumi wani lokaci kuma ka daina azumi. Manzon Allah ya ce wa qumu wa namu, ku tashi ku yi nafila wani lokaci sannan ku yi bacci. Fa inni aqumu wa anamu, nakan tashi in yi nafila kuma nakan yi bacci. Wa asumu wa uftir, nakan yi azumi nakan aje azumi. Wa akulu lahma wa dasama, manzon Allah ya ce kuma ina cin nama. Kasa akwai wanda ke ganin shi vegetarian ne, saboda haka babu ruwan sama da nama. A'a, wannan ba rayuwar manzon Allah ba ne. Annabi sai da ya gaya musu ya ce ina cin nama. Kaga ya gwada cewa ƙarya ne mutum ya ce wai ba ruwansa da nama sai dai zai rayu da ganye da sauransu. Babu wannan. Manzon Allah ya ce ina cin nama wa atin nisa'a, kuma ina da sha'awar mata, ina aure. Sai manzon Allah ya ce musu wa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. To bayan annabi ya gaya musu haka, summa jama'an nasu, sai annabi ya shiga masallaci sai ya yi huɗuba. Shi yasa farkon hadisin nan Anas ya ce hamidallah wa asna alai. Wato lokacin da annabi ya yi huɗuba ga mutane kenan gaba ɗaya, sai ya ce ma balu aqwamin, me yasa aka samu wasu mutane haramun nisa'a, suka haramta aure da mata, wa ta'ama, suka haramta makawunan su cin abinci. Kaga nan ma bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Saboda haka ba daidai ba ne musulmi ya haramta wa kansa cin abinci. Na'am, babu laifi don an ce rage kaza, shi kansa manzon Allah ya faɗa. An samu hadisai waɗanda ke nuna a rage abin da ya shafi nama na saniya, akwai waɗannan hadisai. Amma a ce ka haramta wa kanka wani nau'in abinci, manzon Allah ya tsawatar a kai. Sun haramta wa kansu abinci, wa tiba wa nauma wa shahawati duniya, sun haramta wa kawunansu bacci, sun haramta wa kawunansu abin da ya shafi sha'awar duniya. Inni lastu amurukum an takunu qissisina wa ruhbana.
Manzon Allah ya ce ban taba umurtan ku ku zama fastoci ba. Mutum ya koma daji ya ce shi ba zai aure ba. Kaga wannan rayuwar kiristaniti ne, ba ni manzon Allah ba, ba rayuwar musulunci ba ne. Fa innahu laysa fi dini, manzon Allah ya ce babu wannan a addini na tarkul lahmi wan nisa'i, mutum ya ce ba zai ci nama ba, mutum ya ce ba zai yi aure ba, wala ittikhadhu sawami', haka nan mutum ya riƙe wata bukka ya zauna wai ba zai fita ba, ya samu wurin ibada har abada. Manzo Allah ya ce wannan ba tsarin addinin da na zo da shi ba ne. Inna siyahata ummati as-sawm. Idan ma kana neman abin da zai nuna maka ka guji duniya, to azumi ne, kama azumi. Ruhbaniyatuhumul jihad. Idan kaurace ma duniya ne, tafi jihadi, don duk wanda ya tafi jihadi ba mamaki ba zai dawo da rai ba. Wa'budullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi shirka da Allah da komi. Wa hujju wa'tamiru, ku yi aikin haji kuma ku tafi umra. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Wa sumu Ramadan, ku azumci watan Ramadan. Wastaqimu yustaqam lakum, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan tafarki, Allah zai daidaita ku. Fa inna ma halaka man kana qablakum bitashdidi, abin da ya halaka mutanen farko saboda sun tsananta ma kansu addini. Shaddadu ala anfusihim shaddada Allahu alaihim, sun tsananta ma kawunansu sai Allah ya tsananta musu. Fa ulaika baqayahum fid diyarati was sawami'i. Manzon Allah ya ce in kuna neman ganin saura to ku tafi za ku gansu, ga suna abukoki ragowan Ahlul kitabi waɗanda suka killace kawunansu a bayan gari da sunan suna bautar Allah. Sai Allah ya saukar da aya ta 87 ta suratul Ma'ida a dalilin wannan abin da ya faru. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku haramta makawunan ku daɗaɗa kyawawan abubuwan da Allah ya halatta muku. Kaga Allah ya halatta mana abubuwa masu kyau, mutum da kansa ya haramta ma kanshi. Wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Su kaga labarin yana da ɗan tsawo. Ƙarshen hadisin zaka gani a Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babin fil hasadi. Kuma wannan kissa ta zo cikin Usdul Gaba fi Ma'rifati Sahaba, littafin Ibn al-Asir, yana mujallar na 3 shafi na 386, da Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar a mujallar na 2 shafi na 462. Haka nan wasu littafai waɗanda suka kawo tarihin hadisai, tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi magana akai. Wannan hadisin shi ma yana cikin dalilai waɗanda suke ƙarfafa wajibcin aure, yana cikin dalilan da Ibn Hazm ya kawo a littafinsa. Ya kawo wannan hadisi saboda ya tabbatar da wajibcin aure akan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ke cewa faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya ji kyamar sunnata to baya tare da ni. Sai hadisi na gaba, wa anhu, shine hadisi na uku, wato har yanzu dai Anas bin Malik. An karɓo hadisin daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Qala kana Rasulullah, Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuruna, yana mana umarni bilba'ati, da aure. Kaga kalmar alba'atu a wancan hadisin ta zo da ma'anar jima'i, a wannan hadisin kuma kalmar ta zo da ma'anan aure. Zaka gani a Tahzibul Lugha, mujallar na 5 shafi na 251. Arada bilba'ati an nikah wa tazwij. Kana Rasulullah ya amuruna bilba'ati, manzon Allah yana mana umarni mu yi aure. Kaga an samu umarnin manzon Allah har yanzu. Wa yanha anit tabattuli, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana mutum ya dandake kansa, nahyan shadidan, hanawan mai tsanani. Wato ƙaurace ma aure shine at-tabattul. Wa yaqulu, annabi yana cewa tazawwajul waluda.
Yanda Ibn Hajar ya kawo hadisin a nan, duk riwayoyin hadisin ba haka suka zo da shi ba. Alwaduda ne farko kafin alwalud, amma nan ya fara kawo alwalud kafin alwadud, wanda duk ma'ana guda ne. Tazawwajul waluda, ku auri masu haihuwa, mata masu haihuwa, alwaduda masu nuna soyayya. Fa inni mukathirun bikum al-anbiya'a, saboda ni zan yi alfahari da yawan ku ga annabawa yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce ku auri mata alwaduda masu alwaluda masu yawan haihuwa, alwaduda mata masu nuna soyayya. Me yasa annabi ya ce a aure, a auri mace mai haihuwa? Manzon Allah ya ce saboda zai yi alfahari da yawan al'ummarsa ga annabawa a ranar tashin kiyama. Hadisin rawahu Ahmad. Al-imam Ahmad ya ruwaito: tazawwajul wadudal waluda inni mukathirun al-anbiya'a. Riwayata al-imam Ahmad. Ku auri mata masu nuna soyayya, mata masu yawan haihuwa, saboda zan yi alfahari da yawan ku ga annabawa a ranar tashin kiyama. Sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta shi, yana babu zikirin zajiri an yatazawwaja al-mar'a min an-nisa'i man la talid, hadisi na 2228. Hadisin ingantacce ne. Wannan hadisi na Anas ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1784. Al-imam an-Nawawi, sharhu sahihi Muslim, ya ce qala ulama, malamai suna cewa at-tabattul, kamar yadda Anas ya faɗa, annabi ya hana at-tabattul, at-tabattul nahyan shadidan. Menene at-tabattul? Huwa al-inqita'u 'anin nisa'i, shine mutum ya ƙaurace wa mata, tarkun nikahi. Ko da mutum bai dandake kansa ba, ya ƙaurace wa mace shine at-tabattul. Annabi ya hana mutum ya ƙaurace ma aure, shine at-tabattul. Wa tarkun nikahi inqita'an ila ibadatillah, mutum ya zamanto ya ƙaurace ma aure, ya koma ga bautar Allah kawai. Aslu tabattul al-qat'u. Idan aka ce at-tabattul shine katse abu. Saboda haka yasa ake kiran Maryam al-Batul, ita ma Fatima ake kiranta al-Batul. Me yasa ake kiransu al-Batul? Linqita'ihima an nisa'i zamanihima, saboda waɗannan matan sun killace rayukansu daga sauran wato ainihin yanayi na rayukan mata a wancan zamani, dinan wa fadlan wa ragaba fil akhirah, ta wajen addini da kwaɗayin lahira. Maryam ta ƙaurace ma duniya, ba abin da take so face kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ake kiranta albatul. Wannan cikin bayanin al-Imam an-Nawawi. Qala at-Tabari: at-tabattul huwa tarku lazzati ad-dunya wa shahawatiha wal inqita'u ila Allah ta'ala bi tafarrugi li ibadati. At-tabattul shine mutum ya ƙaurace ma duniya gaba ɗaya, ya koma ga Allah, ko da bai yi dandaka ba, kamar yadda Maryam ta aikata. Maryam ta killace rayuwarta zuwa ga Allah, shi yasa ake kiranta albatul. To wasu na danganta ita ma Fatima yar manzon Allah, ita ma hakan, shi yasa ake kiran Fatima albatul. Albatul kalma ce ta attabattul, wanda ya kaurace ma duniya ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. السلام الله جزاكم الله خيرا. Alhamdulillah. Wannan hadisin na Anas yana da ashawahid, lahu turuqun. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul waludal waduda, ku auri mata masu yawan haihuwa, wato mata masu haihuwa, mata masu nuna soyayya. Fa inni mukasirun bikum al-anbiya a yawmal qiyama. Ya samu riwayoyi kamar guda biyar, sun mafi biyar, suna da yawa. Daga cikin waɗannan hanyoyi shine ya kawo ya ce walahu shahidun. Hadisin ya samu wata riwaya da take zama shaida inda Abi Dawud, yana Sunan Abi Dawud wan Nasa'i da kuma Sunan Nasa'i wa Ibn Hibban aidan, hakanan Sahihu Ibn Hibban, min hadisi Ma'aqil ibn Yasarin, ta hadisin Ma'aqil bin Yasar, don wancan hadisin Anas bin Malik ne. Wato an samu wata riwaya daga Ma'aqil bin Yasar, amma bai kawo hadisin ba. Wato yanda lafazin hadisin ya zo, an Ma'aqil bin Yasarin radiyallahu anhu kala, Ma'aqil bin Yasarin ya ba da labari, ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya ce, inni asabtu imra'atan, ya Rasulullahi, na samu wata mace, za ta hasabin wa jamalin, matan tana da asali sannan tana da kyau, wato 'yar manya ce sannan kuma ga kyau. Wa inna hala talidu, amma ba ta haihuwa. Afa atazawwajuha, shin in aure ta? Qala la, sai Annabi ya ce a'a. Summa atahu saniyata, ya sake dawowa ga Annabi saboda yana son matan. Fanahahu, Annabi ya hana shi. Summa atahu salisa, ya sake dawowa karo na uku. Ba mamaki ko Annabi ya canza ra'ayi. Fakala, sai Annabi ya ce masa, tazawwajul wadudal waluda, ku auri mata masu nuna soyayya, mata masu haihuwa, fa inni mukathirun bikum al'umam, saboda zan yi alfahari da yawan ku ga al'umomi a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu nahyi an tazwiji man lam yalid minan nisa'i. Musamman al-Imam Abu Dawud yayi babi an hana ka auri matar da ba ta haihuwa, kuma yana Sunanun Nasa'i. Hadisin nan ya inganta, yana Adabuz Zifaf na Albani, shine hadisi na 60. So wannan shine shahid da Ibnu Hajar yake faɗa a nan. Kaga hadisin Ma'aqil bin Yasar yayi kama da hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, saboda duk lafazin ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata masu haihuwa. Kaga wannan ya fassara maka yadda za a yi kasan mace mai haihuwa ce. Ana magana ne akan bazawara, ba akan budurwa ba.
Bazawara, ai kaga mutumin ya gaya ma annabi, ya ce ya samu wata mace ga asali ga kyau amma ba ta haihuwa. Ya aka san ba ta haihuwa? Ai bazawara ce, ta yi aure ta daɗe ba ga ta haihu ba. Shi ne yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, in aure ta? Sai manzon Allah ya ce a'a. Ya dawo, in aure ta? Manzon Allah ya ce a'a. Kar ka ɗauka wai annabi ya haramta auren irin su ne, idan mace ba ta haihuwa kar a aure ta, a'a. Wannan wani babi ne da annabi yake kwaɗaitar da mu hayayyafa, saboda ya nuna mana muhimmancin hayayyafa, shi yasa ya gaya ma wannan ta wannan gefe. Amma idan ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga ai shi kansa manzon Allah ya auri mata din, ya auri zaurawa, wasu kuma daga cikinsu da yawa ba su haihun ba. So annabi sallallahu alaihi wasallam hikimar ita ce ya kwadaitar da mu yawan haihuwa. Yawan haihuwa ɗin nan alheri ne. In ba dan yawan haihuwan musulmi ba, wallahi da kafirai sun gama da mu a yau. Haihuwar da muke yi shi ya gagare su. Saboda haka zaka ga ba inda suke kunno fitina sai cikin musulmai. Nan ne za a riƙa tura fitina don a yi ta kashe musulmi. Amma cikin rahamar Allah, saboda wannan hadisi na manzon Allah, ka duba duk kashe-kashen da aka yi ƙasan nan, wallahi in ka ba musulmi shekara 20, duk mutanen da aka kashe sai mun ninka yawansu. Saboda aure da muke yi, matuƙar za ka yi aure a haihu, to kafiri ko ya kashe aikin banza ne. Saboda in ka kashe 10, to mutum 10 sun haifi 'ya'ya goma goma, kaga za a samu 100, kamar baka yi ba ne. Wannan abin shi ya gagari kafirai. Saboda haka za su yi ta kisan, amma ba zai rage al'ummar manzon Allah ba. Amma fa sai mun yi riko da sunnar Manzon Allah. Idan za a wayi gari ka ɗauki ra'ayinsu, daga kai sai matar kaɗai sai kare a gidanka, to babu shakka nan da shekara 30 za a gama da mu. Allah ka tsare mu. To sannan akwai riwaya ta biyu, hadisin Iyadu bin Ganamin al-Ash'ari, ya ce qala li Rasulullahi zata yaumin. Iyadu bin Ganam ya ce wata rana annabi ya ce min, ya Iyadu, la tazawwajanna ajuzan wala aqira. Manzon Allah ya ce, ya kai Iyad, kada ka auri tsohuwa kuma kar ka auri wacce ba ta haihuwa. Fa inni mukasirun bikum al'umam, saboda ina so zan yi alfahari da yawanku a ranar tashin kiyama. Hadisin sai yana da rauni, duk da al-Imam al-Hakim ya inganta, yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 4775, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 6215. Sannan na uku, hadisin Abdullahi bin Amrin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ankihu ummahatil auladi, ku riƙa auren mata masu haihuwa, fa inni ubahi bihim yawmal qiyama, saboda zan yi alfahari da waɗannan yara a ranar tashin kiyama. Hadisin yana al-Musnad, shi ma yana da rauni, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 349 da kuma Silsilatu Da'ifa hadisi na 2960. Sannan na huɗu, hadisin Ka'ab bin Ujra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbirukum bi rijalikum min ahli aljanna, kuna so in gaya muku mutane yan aljanna? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce muna so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabiyyu fil janna, annabi yana aljanna, ash-shahidu fil janna, wanda ya mutuwar shahada yana aljanna, as-siddiqu fil janna, as-siddiq yana cikin aljanna. Manzon Allah sai ce al-mauludu fil janna, yaro ma idan an haife shi ya mutu yana aljanna. So ashe babu hasara. Manzon Allah ya ce ar-rajul yazuru akahu fi nahiyatil misri, idan mutum ya tashi daga wannan gefen gari ya kai ziyara ma wani a gefen gari, fil janna, shi ma yana cikin aljanna. Sai manzon Allah ya ce ala ukhbirukum bi nisaikum min ahli janna, kuna so in gaya muku matanku yan aljanna? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce muna so. Sai annabi ya ce alwadud alwalud, ita ce mace mai nuna soyayya ga miji, mace mai haihuwa, allati in zalamat aw zulimat, matar aure Wanda za ta yi cuta ko a cuce ta, amma duk da haka za ta zo gaban miji ta ce hadhihi nasiyati bi yadika la azuqu gamban hatta tarda. Mata yar aljanna daga duniya, ta ya za a yi mu gane matar aure yar aljanna? Annabi ya ce matar aure yar aljanna daga duniya za ka gane idan an cuce ta ko ita ce ta yi cuta, sai ta ce a yafe mu. Ita ce fa za a cuce ta, ba ita ce ma ta yi cutar ba. Annabi ya ce amma za ta zo ta samu mijinta ta ce masa to ga kaina gare ka, ba zan kifta ido ba sai ka ce ka yafe. Ita ce aka cuce ta amma tana cewa mijin ka yafe min. Wanda wannan siffar in ka lura za ka ga yanzu babu ita, in ma akwai to kaɗan ne. Ba wai ma an ba mai ita a cuce ta ba, ita za ta yi cutar a yau sannan tafi ka fushi. Kuma hadisin nan yana da kyau, wanda yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2604. Saboda haka ita matar ƙwarai yanda Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani algafilatu, duk matar da za ta nuna ta isa to ba irin ta ba ne ake cewa 'yan aljanna. Abinda Alƙur'ani ya nuna mana, ita mace in dai 'yar aljanna ce to wawuya ce, haka Allah ya siffanta ta. Wautan da gangan za a cuce ta ta kau da kai, saboda me? Tana duba yardan Allah ba na kowa ba. Amma duk matar da za ta nuna na isa sai an yi, to wannan ba ta cikin waɗanda annabi ya ƙirga. Kuma ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, kaga ya zo cikin hadisin Ka'ab bin Ujra, wanda shine hadisi na biyar. Annabi ya ce ala ukhbirukum bi nisa'ikum min ahli aljanna, kuna so in gaya muku matan ku yan aljanna? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwadud alwadud al'audu ala zawjiha, mace mai nuna wa miji soyayya, mace mai haihuwa, mace mai komawa ga mijinta, mai komawa ga mijinta, allati idza azat aw uziyat, ko dai an cuce ta ko ita ce ta yi cuta, ja'at za ta zo ga mijinta, hatta ta akhudha biyadi zawjiha, ta kama hannun mijin, summa taqulu, sai ta ce wallahi la azuqu gumdan hatta tarda, na rantse da Allah ba zan kifta ido na ba sai ka yafe min, in ji annabi. Ta kama hannun mijinta ta ce wallahi ba zan kifta ido ba sai ka yarda da ni. To manzo Allah ya ce wannan matar yar aljanna ce. Kaga abin yana da wuya, don haka zaka ga matan da za su yi hakan a yau kaɗan ne. Allah ka yawaita mana irinsu. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2604. A nan waɗannan hadisai da muka karanta da yawansu duka ingantattu ne, wanda manzon Allah yana ta nuna, wato yana kwaɗaitar mana auren mace mai haihuwa saboda muhimmancin yawaita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai don haramcin shi ba. Wannan hadisin ya samu riwayar sahabbai da yawa wanda annabi ke kwadaitar da mu, yana cewa fa inni mukasirun bikumul umam, zan yi alfahari da yawan al'ummomi da ku. Ya zo ta hadisin as-Sunabihu bin al-A'sar da Sahal bin Hunayf da Harmala bin Nu'man da Aisha da Muawiya bin Haida, Ali bin Abi Talib, Abu Huraira, Abu Umama al-Bahili, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Mas'ud wa gairuhum. Duk waɗannan sahabbai na manzon Allah wallahi sun ba da labari, annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa saboda zan yi alfahari da ku. Wanda idan ka ce za ka kau da hadisin mutum ɗaya, sauran fa sahabbai ne ga sunan ratata. In ka dubi littafin hadisi za ka gani hadisan sun inganta. Yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2383 da Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2940 zuwa 41. Saboda haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallar na 9 shafin 111 ya ce hadhihi ahadis, waɗannan hadisai da muka karanta, wa in kana fil kasiri minha da'fun, na'am wasu riwayoyin an samu rauni, fa majmu'uha yadullu ala anna lima yahsul bihi al-maqsud min at-targhib fi at-tazwij aslan. Me yasa ake kwadaitar da auren? Ana kwadaitar da aure saboda magance sha'awa.
Sannan saboda yawaita haihuwa, saboda yawaita haihuwa, wanda abu biyu ɗin nan duk sun zo cikin hadisan da muka karanta. Haka na a littafin Aunul Ma'bud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mutum idan zai aure ya auri mace mai haihuwa. Ba wai an ce haramun ne ka auri matar da ba ta haihuwa ba, la, amma akwai muhimmancin auren mace mai haihuwa. Ya za a yi ka san mace tana haihuwa? Wannan ya shafi bazawara, wanda ya zo cikin Aunul Ma'bud, mujallar na 6, shafin 37. Kaga wannan yana cikin hadisai da suke kwadaitar da mu auren zaurawa, mace idan tana haihuwa to nan. Sannan akwai fahimtar da wasu malamai suke a nan, suna cewa an yakuna ma'ana tazawwaju usbutu ala zawajiha, wato abin da Annabi ke cewa ku auri mata masu hayayyafa, masu nuna soyayya. Wato abin da Annabi ke nufi, idan ka auri mace, idan wannan matar tana haihuwa, idan wannan matar tana nuna maka soyayya, in kanat mausufa bi hadaini alwasfain, in dai mace na da waɗannan siffofi guda biyu, to kai haƙuri da sauran halayenta. Shi yasa Annabi ya kawo alwaduda, in dai tana nuna maka soyayya, domin idan akwai kiyayya, zama da kiyayya ba zai yiwu ba. Amma idan matar tana haihuwa kuma tana nuna soyayya, to duk wani hali nata mara kyau ka yi haƙuri da shi, akwai albarka a tare da ita. Wato shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi. To in mun dubi hadisin Anas wanda muka karanta a sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yanha an tabattul, yana hana mutum ya ƙaurace ma aure. Akwai hadisai da aka samu da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hana mutum ya ƙaurace ma aure ɗin. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Sa'ad bin Hisham bin Amir. Sa'ad bin Hisham bin Amir ya ce, kuntu rajulan atatabba'u sultana. Lokacin bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Aisha tana da rai, kusan ƙarshen zamanin sahabbai kenan. Shi wannan to a lokacin siyasa ta fara ƙarfi, wato sha'anin masu mulki, sai ya zamanto mutane na sha'awar rayuwar masu mulki. Shi ne sai ce, kuntu rajulan atatabba'u sultan, sai ina bin masu mulki, in ji Sa'ad bin Hisham. Kakansa kuma sahabin manzon Allah ne, kakansa sahabi ne. To shi sai ya zamanto yana sha'awar rayuwa irin ta masu mulki, saboda haka sai yana bin su. Da baban shi ya ga haka, baban shi shine Hisham bin Amir, fa akhadhani fa habasani. Da mahaifinsa ya ga haka sai ya kama shi, sai ya sa shi a turu, sai ya daure shi. Wa qayyadani, ya ce wallahi la takhruju hatta tastadhhira kitaballah. Baban da ya ga cewa ɗansa yana bin masu mulki, sai ya kama shi ya sa shi a turu, ya ce masa wallahi ba zan kunce ka ba sai ka haddace Alƙur'ani a turun nan. Ya ce wallahi fastazhartu kitaballah, cikin ikon Allah sai na haddace Alƙur'ani ina turu, in ji wannan yaron. To da ya haddace Alƙur'ani, ya ce fa nafa'ani Allahu bihi, sai Allah ya amfane ni. Fa zahabat anni duniya, sai ya zama sha'awar duniyar da ke zuciyata wanda ta sa ina bin masu mulki sai ya tafi. Sai zama bai sha'awar rayuwar masu mulki, sai ya fara sha'awar kawai komawa ga Allah. Waja'altu akrahu an atazawwaja wa asna'u, ya ce sai na fara sha'awar ma nisantar aure da nisantar duk wani abin da ya shafi neman duniya lokacin da ya samu haddan Alkur'ani. Sai ce kai, amma tun da Aisha tana da rai, matar manzon Allah, bari je in ji shawaranta. Shi wannan yaro shine Sa'ad bin Hisham bin Amir. Fa dakaltu ala Aisha, sai na shigo Madina, sai je gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Da na tafi sai na ce mata Sa'ad bin Hisham bin Amir. Sai na ce ya uwarmu, uwar muminai, ni ne Sa'ad bin Hisham bin Amir. Yana faɗin sunan kakansa. Sai ita Aisha ta ce rahimallahu Amiran.
Aisha ta ce Allah ya ji kan kakanka Amir, in ji ta. Ta ce usiba yawma Uhudin shahida, a yaƙin Uhudu an kashe kakanka, a nan yayi mutuwar shahada. To kaga kenan kakansa sahabi ne, babban sahabi wanda ya mutuwar shahada a yaƙin Uhud. Shine sai na ce to ya Ummul muminin, ya ke uwar muminai, inni uridu an atabattala, ina so in ƙaurace wa mata a rayuwana. Faji'tu as'aluki an dalika, shine na zo in tambaye ki me kika gani. Sai ta ce ya Hisham, la tabattal, kar ka ƙaurace wa mata, kar ka ƙaurace ma aure. Fa inna Allah qala fil Ahzab, ai Allah ya faɗa a suratul Ahzab aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai Allah ya ce kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku game da halayen manzon Allah. Sai ta ce masa wa inna rasulullahi tazawwaja, baka ganin annabi yayi aure, wa wulida lahu, kuma an haifa masa yara. To kaga ya kamata rayuwar manzon Allah ta zama abin koyi da kai. Sai na ce qultu ya Ummul mu'minin haddisini an khuluqi rasulillah, ki bani labari game da halayen manzon Allah. Sai ta ce wannan abu ne mai sauƙi ya bunayya, amma ta qara'ul qur'ani, baka karanta alqur'ani? Na ce bala, ina karantawa. Sai ta ce baka karantawa a suratul qalam aya ta 4, wa innaka la'ala khuluqin azim? Sai ta ce masa ai khuluqu Muhammad alqur'anu, ai halayen annabi Muhammad shine alqur'ani. Kaje duk inda kaje an ce ku yi kaza to annabi ya fi ka yi, duk inda kaje an ce a bar kaza annabi ya fi kowa bari. Saboda ka babu mutumin da ke aiki da alqur'ani kamar manzon Allah. Kaga Aisha tana da ilimi, saboda ka shi yana so a gaya mar halayen annabi, ga shi yana kaza yana kaza. Ta ce alqur'ani shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan Aisha ta hana shi ƙaurace ma aure dan a kusanci Allah. Saboda haka mutum ya ce ba zai yi aure ba saboda zai kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne. So bayan Ibn Hazm ya kawo duk waɗannan dalilan, ya kawo su a littafin Al-Muhalla, yana farkon mujallar 9, ya ce innan nahaya an tabattul, idan annabi ya hana a ƙaurace ma aure, dalilun ala wujubi zawaji, wannan dalili ne wanda ke nuna cewa aure dole ne. Ya kawo hadisin Sa'id bin Musayyib wanda ya rawaito daga Sa'ad bin Abi Waqas, yana cewa arada Usman ibn Maz'un an yatabattala fanahahu Rasulullah. Hadisin yana sahihu Muslim. Akwai Usman bin Maz'un yayi nufin ya ƙaurace ma aure gaba ɗaya, annabi ya hana shi. Sai ce wa huwa qawlu jama'atin min salaf. Sannan an samu salaf waɗanda suke ganin lallai aure wajibi ne bisa fahimtar waɗannan hadisai da muka karanta. Ya ƙirga dalilai a littafin nasa, wa min tariqi Waqi an Sufyan Sauri wa Ibrahim bin Maisara kilahuma an Abdullah bin Tawus an abihi. Tawus bin Kaisan al-Yamani ya taɓa gaya ma wani mutum, Tawus bin Kaisan al-Yamani tabi'i ne, ya ce masa litatazawwajanna aw la aqulanna laka ma qala Umar li Abi Zawa'idi. Dole ka yi aure ko in gaya maka irin abin da Sayyidina Umar ya gaya ma Abu Zawa'id. Ma yamna'uka min az-zawaji illa ajzun aw fujurun. Sayyidina Umar ya ce ba abin da zai hana musulmi aure sai ɗayan biyu, ko ya gaza saboda bai da hali, ko kuma fajiri ne, in ji Sayyidina Umar. Abin da zai hana musulmi aure ɗayan biyu ne, in ji Sayyidina Umar. In ya gaza to babu shakka mutum yana son auren amma babu hali. Idan ko yana da halin auren, Sayyidina Umar ya ce in bai yi ba to fajiri ne. Allah shi kare mu. Shine shi Ibn Hazmi ya kawo wannan, yana nuna cewa fahimtar Sayyidina Umar kenan. Sayyidina Umar yana mana ishara da cewa ai aure dole ne, in ba haka ba ba za a danganta mutum ga fajirci saboda shi ba. Shine Ibn Hazm ya ce lawista amalan nasu ma fihi ma min tarkin nasli la batala islam. Da mutane za su ɗauka aure ba dole ba ne, saboda haka a shan take ta da musulunci ya salwanta, da an waye gari adadin musulmai ya ragu, sannan jihadi kansa Da ya ci baya. Duk wannan yana cikin dalilai da Ibn Hazm ya kawo, wanda kuma labarin yana Kitabul Musannaf da Ibn Abi Shayba, labarin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. To amma wannan fahimta ce guda akan cewa aure wajibi ne. Sai dai galibin malaman sunna, akasarin malaman sunna ba su ɗauki cewa aure wajibi ba ne, wanda shi ne fahimtar mazhabobin nan guda huɗu: Alhanafiya, Almalikiya, Alshafi'iyya, Alhanabila. Annikahu mustahabbun gairu wajibin lirrijali wan nisa'i ala haddin sawa. Maza da mata aure ba dole ba ne a kansu, mustahabi ne. Wanda shine fahimtar malaman fikihu, kuma haka zaka gani a littafan fikihu da yawa, kusan tun littafan fikihu haka zaka gani: Kitabul Mabsut, Bada'i'us Sana'i, Bidayatul Mujtahid, Mughnil Muhtaj, Kitabul Mughni, Kashaful Qina. Me dalili? Me yasa aka ce aure ba dole ba ne a wajen fahimtar akasarin malaman sunna? Saboda dalilai da ɗan dama. Daga cikin waɗannan dalilai, Allah subhanahu wa ta'ala a farkon Suratul Nisa'i ya ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i, fankihu ma taba lakum", fa'allaqa nikaha bil istitaba. Allah ya ce ku auri mata waɗanda suka yi muku, ma taba lakum. Wa ma hadhihi suratu fa ghairu wajib. Inda wajibi ne, Allah ba zai kawo wannan kalmar ba, fankihu ma taba lakum. Kaga ba a ce ku yi auren kawai ba, sai da aka kawo aka rataya auren da ganin damanka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Fawahida aw ma malakat aymanukum." An baka zaɓi, mace ɗaya ko kai riƙon baiwa, wanda at-takhyiru bainan nikahi wa bain milkil yamini. Wannan ya zo cikin Kitabu Zakhira na al-Imam al-Qarafi. A ka'ida ta usul, ba a haɗa wajibi da mubahun a ba da zaɓi, domin inda ma ya kunu bainal wajibaini, ana ba da zaɓi tsakanin wajibi biyu ne, ba a ba da zaɓi tsakanin wajibi da mubahun, ko a ba da zaɓi tsakanin mubahaini au wajibaini au naflaini, amma sai Allah ya haɗa tsakanin wajibi da mubahun. Fawahidatun aw ma malakat aymanukum. Kaga wahidatun ana nufin aure ne, auren mace guda. To aure idan aka ce wajibi ne, ma malakat aymanukum, ai kaga ba dole ba ne. To ya za a haɗa wajibi da aw ma malakat aymanukum, wanda ya gwada da auren da shi kansa wato at-tasarri babu wanda ke wajibi a cikin su. Zahirul aya annahu law iktasara ala milki yamin, da zaka ce yau ba za ka yi aure ba, kana da baiwa, wanda shi kansa Ibn Hazm ya faɗa, mutum yana da baiwa, musulunci ya halatta ya yi jima'i da ita. Idan da zai tsaya a haka, adala alin nikahi lakana ja'izan lahu. Shi yasa Allah ya ce fawahida au ma malakat aymanukum. Idan aka ce fawahida, an baka damar kai auren mace ɗaya ko kuma riƙon baiwa. Kaga kana iya barin auren ka riƙe baiwa. Riƙon baiwan kaɗai shi kansa ja'iz ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala li'annahu qala haza aw haza, fawahida aw ma malakat aymanukum, wanda wannan shi yake nuna cewa ba farilla ba ne, wato mustahabi ne. Sannan akwai aya ta 25 ta Suratul Nisa: wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati famimma malakat aymanukum. An baka zabi, idan ba za ka iya auren mace ba, kana iya auren baiwa. Can an ce kana iya riƙon baiwa, riƙon baiwa ba aurenta ba ne. Fawahida aw ma malakat aymanukum, idan dai kana da baiwa an halatta maka jima'i da ita. Amma aya ta 25 fa, an halatta maka auren baiwa. Faman lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minati wallahu a'lamu bi imanikum, har zuwa ƙarshen aya. Falau kana nikahul ama wajiban inda adami tawlil hurra lam yakun as-sabru khairan minhu. Wanda a ƙarshen ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri kada ku auri baiwa yafi, ku yi haƙuri kada ku auri baiwa shi yafi. Kaga kenan riƙon baiwa halal ne, auren baiwa halal ne, amma Allah sai ya kyamatar da auren baiwa, saboda idan ka auri baiwa in ta haihu ‘ya'yanka ma bayi ne.
Idan mutum yana da baiwa sai ka aure ta, to duk ɗan da ka haifa bawansa ne, saboda yara suna bin ‘yancin uwarsu. Shi yasa Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, wanda ya zo a suratul Nur. Idan baka da halin aure, Allah ya ce ka kame mutuncinka har zuwa lokacin da Allah zai baka. Wannan ma yana cikin dalilai da yasa malaman sunna suke ganin shi kansa auren ba farilla ba ne. Inda a ce dole ne, da Allah Maɗaukaki bai ce a yi haƙuri, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, da Allah bai kawo wannan, bai kwadaitar da mu akan haƙuri din ba. Amara Allah ta'ala bit tamassuki bil iffa was sabri. Allah ya ce ka tsare mutuncinka idan baka da halin aure, ka yi haƙuri idan baka da halin aure har Allah ya baka hali. Kaga wannan sauƙi da aka yi yana nuna cewar auren kansa ba dole ba ne, wanda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin farko da muka karanta, wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda ba shi da hali to ya riƙe azumi, azumi yana taimaka mishi. Wannan shine fahimtar akasarin malaman sunna cewa aure mustahabi ne, amma da dama kuma suna ganin shi auren wajibi ne saboda waɗannan dalilai da muka karanta. Kuma dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisan kenan a farkon kitabun nikah, don ya nuna maka hukuncin aure, da wanda ya ce aure farilla ne da wanda ya ce aure mustahabi ne, dukkansu kowanne yana kwaɗaitar da mu riko da sunnar Manzon Allah. Abinda Annabi ya faɗa cikin waɗannan hadisai, man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to fa baya tare da ni. Yana da kyau mu tsare wannan, saboda haka duk abin da aka ce sunnar Manzon Allah ne, kai musulmi kar a samu kana adawa da shi. Abinda duk aka ce wannan sunna ce, kar ka yi kiyayya da shi. Za ka ga musulmi yana faɗa da mutum ya yi auren mata biyu, mata uku, kai kana gidan haya kana ta aure, to ina ruwanka in zai raya sunnar Manzon Allah? Saboda haka faɗa da sunnar Manzon Allah yana da haɗari. Baka san abin da za ka yi ka jawo ma kanka fushin Allah ba, baka sani ba. Saboda haka shi Allah bai ce sai ka mallaki gida za ka yi aure, Allah bai faɗa ba. Idan mutum yana son ya raya sunnar Manzon Allah, shikenan, idan yana raya sunnar Manzon Allah sai kai masa fatan alheri, ba abokin faɗanka ba ne. Da ka kyamaci sunna to ka yi ban kwana da sunnar Manzon Allah. Wannan shine haɗari. Famar ragiba an sunnati falaisa minni. Annabi ya faɗa, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Idan ba a ce dole kai matan huɗu ba ko ba dole ba ne, amma idan wani na yi to ka sa mai albarka, kai masa fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya taya ka riko. In dai kai baka yi ba, ba a ce dole kai ba. Amma mutumin da ya riko da sunnar Manzon Allah to ba abokin adawa ka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.